Koyi da su insha Allah.
Akramakallah, wanne ne to kuka rinjayar mana a nan? Idan akwai uzurin da ta sa mutum ya tsallaka hanya ko da
Shi ne mana, sai da uzuri mana.
Yawwa.
Ba haka kawai ba mutum zai yi zaman shi, yana liman yana can, shi kawai haka ya ga dama daga nan zai yi sallar shi. A sai inda dalili mana, sai inda dalili, Allahu alam. Matsalolin fikihu ana so a riƙa miƙa ma al'abin ga Allah, shi ne mafi sani. Haka nan malamai suke yi. Hadisi ɗaya ne ya kawo ko? Babu salatin laili, Allah ka datar da mu da ita. Babin sallan dare. Wa zai ba mu aya akan sallan dare? Na nafila fa, ba sallan isha'i ba, wanda zaka tashi mutane na bacci.
ومن الليل فتهجد
Fatahajjar bihi nafilatan laka asa maqaman mahmuda, masha Allah.
تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا ومما رزقناهم ينفقون.
Khawfan wa tama'a. Kaga wato ci gaba, ci gaba, ayan akwai bayanin falala.
فلا تعلم نفس ما أخفي لهم
Min qurrata ayun, masha Allah.
جزاء بما كانوا.
Kaga kenan shi sallan dare ko ita sallan dare, ladanta kawai ba wanda ya sani, Allah ya ɓoye maka sai a rana. To ko kyauta aka ce kana da wata kyauta ta musamman da baka sani ba, yaya shauƙin haɗuwa da kyautar, balle a ranar lahira. Sallan dare, wanda yake sallan dare, abun fa baiwa ne, sai mun roki Allah ya datar da mu da shi. Saboda in dare dare, balle lokacin sanyin nan, a lokacin sanyi ya kamata a yawaita sallan dare, saboda dare yana tsawo, kuma yini ba tsawo, ai ta azumi. Amma sai ka ga shaidan ya sa maka daɗin bacci da bargo mai taushi a lokacin kake so ka rufe jikinka, da fulo mai taushi, sai ka ji ka fi son bacci a wannan lokaci. Ga Allah madaukakin sarki yana sakkowa, ana gida ce ta Ahlus sunna, karkai shakku, yana sakkowa saman duniyan nan a wannan sa'an, yana cewa mai neman gafara tashi in gafarta maka, akwai shi? Mai neman kaza tashi in maka, a wannan lokacin. Kaga dace ne Allah ya baka daman ka iya tashi kai sallar dare. Sai mun roki Allah ya ba mu iko mu daure mu tashi mu sallar dare. Waɗannan abubuwan karkure na ai ba wajibi ba ne, haka mutane ke faɗi. Ai ba wajibi ba ne, komai ya ce ai ba wajibi ba ne. Wannan da alamun haɗari ga mutum. Kana tura abubuwan da ba wajibai ba, to sai fa ka tura wajibi wata ran. Duk mai wannan ɗabi'an ka kalla da kyau. Ba wajibi ba ne, ba wajibi ba ne, ba wajibi ba ne, to sai ya fara ci daga jikin wajibin.
Gaskiya ne.
Amma mutumin da yake tsara wanda ba wajibi ba, to da izinin Allah za ka samu wajiban cikakku. Tare da ranar alkiyama ana cike maka wajiban ne da mustahabai. Don haka mu roƙi Allah ya datar da mu tsayuwar sallan dare. Yau ɗin nan a daure a tashi a yi sallan dare. Yau ɗin nan a daure cikin dare, domin ga ayoyi nan guda biyu Malam Salman ya ba mu.
Akramakumullah, lokacin Zakzaky a da mukan ayyana duk ranar Alhamis muna kwana masallaci saboda ƙiyamun laili.
Na'am. Ranaku?
Haka ɗin zai iya juzu a cikin sunna wasu matasa haka su ayyana wannan su ma don su rinƙa yi, misali haka duk sati su haɗu wani guri su rinƙa yi.
Me yasa kuka ayyana ranar Alhamis?
A wancan.
Me dalili? Falala ce Alhamis ke da shi ko dai ranar da muka raya?
Alhamis a waye garin Juma'a ba? Eh, Alhamis a waye garin Juma'a.
Ya zama ainul bid'a kenan. Wannan shi ne tsantsan bid'a.
Yauwa, sai a eh, sai a ƙwarai ma kuwa ai dama ai.
Sai a zaɓi wata rana da ake ganin falala, sai a sa wata bauta a ciki ko ta ibada.
Ƙwarai ma yes haka.
Kamar yadda suke cewa 27 ga watan Rajab a tashi a yi sallan dare, domin ranar ake ji an yi mi'iraji da manzon Allah sallama, an ɗaga shi sama ya gana da Allah. Don haka kai ma kar kai bacci, ka tashi kai sallah. Zaka ji maganan kamar da daɗi, amma haka ba Allah ya koyar? Ba haka ya koyar ba. Ƙwaƙwalwar mutum ta isa ta bautar da mutane? Ba ta isa ba. Don haka sai a mayar da mai da abin shi.
Man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd. Sai a mayar a ƙi karɓan wannan maganar, kamar yadda Aisha ta ruwaito mana daga manzo Allah sallallahu alaihi. A taƙaice wannan bid'a ne, taksisin wata rana da ibada. Taksisin wata rana da ibada muayyana bid'a ne. Me ya ci sauran ranaku? Shehu Usman bin Fodiyo har yi magana kuma wasu ranakun sai ya ce ba za a yi wasu ibada a wasu ranaku ba, ya ce kamar ɗaura aure. Ko ran Laraba ne ko me, ba za a ɗaura aure a wannan ranar ba. Ya ce wannan ma bid'a ne. Ware ranakun nan bid'o'i ne, ba shi da asali yayi. Har ɗan Fodiyo yake ba da misali, ya ce to wace rana ce Allah bai baka daga falalan shi abinci ka ci ka sha, sai kawai ka ce wai babu alheri a wata rana? Haka kawai ka zaɓi wata rana ka ce ba alheri ciki, kana ɗaura aure a ciki. To zaɓen rana a kora ibada ko zaɓen rana a tabbatar da ibada duk bid'a ne. Mai littafin nan Al'itisam, Abu Ishaq Shatibi, ya yi bayani akan wannan babin. Ba a taksisin rana da ibada. Wasu suka ce shi kaɗai yake da wannan ra'ayin ko masabar tabdi'i akan wannan abun. To ba shi kaɗai ba ne, akwai su da dama cikin magabata wanda duk sun inkarin irin wannan aiki, ka ware rana don ibada. Don haka sallar dare kullum ne ka samu dama ka yi, ba cewa rana kaza za a tashi a yi sallar dare. Ka tashi ka yi duk sanda ka samu dama. Kuma irin wannan haɗakan sallar daren zai iya kawo riya ai. Don wanda bai fito ba za ku iya ce mai munafiki. Za ku iya ce mai munafiki ya ƙi fitowa kwana biyu mu gan shi ba, mako biyu kai, wancan Alhamis ɗin bai fito ba, wannan ma bai fito ba, ya yi sanyi. Ko da ku yana yi shi kadai a gida ba. Don haka wannan bai da asali, ba haka nan magabata suka yi ba. To ma da yake cewa haddasana Ibrahim bin Munzir qala haddasana Ibn Abi Fudaykin qala haddasana Ibn Abi Dhi'b an al-Muqbiri an Abi Salama an Abdurrahman an Aisha radiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana lahu hasirun yabsutuhu bin nahari. In ka kalli alaƙar wannan hadisin da wanda muka ji, za ka gane gwargwadon ruwayar da aka kawo. Aisha ita ta ruwaito wancan, kuma ita ta ruwaito wannan. Amma ka koma ta baya-baya isnadin, sai ka ga wane ne, daga ina aka samu bambancin. Wannan hasir ne manzo Allah yake da shi, tabarma. Can kuma jidar aka ce, a cikin katanga suke hangen shi. Amma nan babin da ya kulla mana ba wannan ba ne, wani fikihun daban al-Imam Bukhari zai fitar mana da shi. Cewa manzo Allah sallallahu yana da wata tabarma, da rana yana shimfiɗa ta ya huta, a zauna kai da sauransu. Da daddare kuma me yake yi? Wa yahtajiruhu bil laili, sai ya ɗaga wannan tabarman sai kamar rumfa da ita, kamar ɗaki, kamar tabarman kaba, tabarma wacce take ana iya karya ta ɗin nan, irin wanda ake mafifici ɗin nan, kamar ciyawa ciyawa. To yana shimfiɗa ta a ƙasa, amma in dare sai ya ɗaga, sai ta zamo kaman katanga, kaman bango, kaman jinka. Yawa, kaman jinka, ai ana jinka da irin shi ko? Yawa, sai ya zamo kaman jinka. Don haka in ka kalli wannan, ka kalli wancan maganan, duk za su shiga. Wannan bango, wannan kuma jinka. Zai yiwu. Ba wai sai na ɗin ba, ba sai na taɓo ba, ba sai na bulo ba, katangan zai yi ya zamo na ciyawa da sauransu. Don haka duka babu karo a tsakanin hadisan. Fasaba ilaihi nasun, sai mutane suka taru a bayan shi, wato bayan da suka ga yana sallah haka, sai suka zo su ma za su koyi da irin sallar manzo Allah sallama. Fasallu wara'ahu, mutane suka sallah bayan manzo Allah sallama. Nan sallan dare manzo Allah yake yi, su kuma suka kwaikwaya. Kun ga a nan ma ya nuna mana sallan daren nan shine dai tarawih a zamanin manzo Allah ko sallallahu alaihi wasallam, shine tarawih, shine tahajjud din ai. Domin duk sallah ɗaya yake ba mu labari ba. Wannan salatul laili ne, kuma cikin azumi ne. Kun san tarihin dama, sun zo sun taru sun yi sallah, suka tafi, suka ƙara dawowa da sauransu dai haka. Abwabu sifatus sala haka yake a naku ko? Ko akwai wani hadisi da muka tsallake? Akwai guda ɗaya? Na'am, haka yake.
حدثنا عبد الأعلى، الإمام البخاري حدثنا عبد الأعلى بن حماد قال حدثنا وهيب قال حدثنا موسى بن عقبة عن سالم أبي النضر كنا عن بسر بن سعيد عن زيد بن ثابت أن رسول الله صلى الله عليه وسلم اتخذ هجرة. Wato wannan hadisin shi kuma ya zo ne daga wane? Zaid bin Thabit sananne. Ittakhadha hujratan, manzo Allah sallama ya riki daki haka wurin zama. Qala hasibtu annahu qala min hasirin, ina kyauta zaton ya ce daki daga tabarma, kaman jinka ya sa ya ɗanyi wani inuwa ko rumfa da shi. Fi Ramadan, a cikin Ramadan. Kun ga duk hadisan na fasara junansu ko? Duk suna ta fassara juna, wannan ya ƙara wannan, wannan ya ƙara wannan. Wannan ya gaya mana a zamanin, a lokacin, a cikin watan Ramadana ne. Fasalla fiha layali, fasalla bi salatihi nasun min ashabihi. Wasu ranaku yayi sallah da dare a wannan wuri da ya riƙa a matsayin ɗaki. Sai wasu sahaban shi suka zo suka taru suka yi sallah bayan shi kamar yadda ya ga suka ga yana yi, suna koyi da shi daga sahaban Annabi sallama. Falamma alima bihim ja'ala yaqudu. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gane suna zuwa suna sallah bayan shi, sai ya fasa fitowa, sai ya zauna a gida kawai. Fa kharaja ilaihim fa qala, sai ya fito da gari ya waye yake ce musu, a ina muka gane da gari ya waye? A ruwayan baya, falamma asbahu, mun ji a can baya. Faƙala, sai yake cewa qad araftu allazi ra'aytu min sani'ikum, na san abin da kuka yi na sallolin nan da kuka yi bayana, na sani. Fasallu ayyuhan nasu fi buyutikum, ya ku mutane ku riƙa yin sallolinku a cikin gidajenku, sallan dare. Da wannan wasu suka ce sallah ma na tarawi a gida ya fi lada akan masallaci. Wasu suka ce a masallaci ya fi lada saboda tashji'i ga wasu, kuma Sayyidina Umar ya ƙarfafa haka, a taho masallaci a ƙarfafi juna. A wannan in muka koma mu muhaqqiqun sai mu ga menene tarjihin da suka yi, wanne yafi. Manzo Allah sallallahu da yake cewa ya ku mutane ku yi sallah a gidanku, fa inna afdalas salati salatul mar'i fi baitihi illa al maktuba. Domin mafificiyar sallah ga mutum shine wanda ya yi a gidan shi, sai dai ta farilla, ita ce a masallaci tafi. Ai kusan wannan ya warware mana ko? Ya warware. Shi yasa na fi ƙarfafa bayanin malaman da suka ce sallan tarawi a gida ya fi lada. Ta yiwu za ka gani ina nake zuwa tarawi saboda wannan dalilin ne. Amma wanda suka yi a cikin jama'a sun yi laifi? Ba su yi laifi ba, suna da ladansu, saboda mai salaf sun yi aikin haka, suna da ladan haka. Amma alhamdulillah ni na fi gamsuwa da yin sallanka a gida, domin ba wani babbanci da na Ramadana da wajen Ramadana, ba babbanci. Duk sallan dare ne, duk sallah ɗaya ce. Ita ce dai tarawin, ita ce dai tahajjud ɗin, ita ce dai asham ɗin, ita ce dai ƙiyamun lailin, duk dai sallah ɗaya ce. A zance mafi inganci duk sallah ɗaya ce, ba wani babbanci. Wasu zo su yi wannan, su yi wancan, su yi wancan. Ka san tarihin abu za ka san asalin shi.
Assalamu alaikum.
Duka abu ɗaya ne. Wa alaikumus salam wa rahmatullah.
Malam, ƙarshen Ramadana ko kwanaki 10 nan ko 9 kusan ya zo ya zama ɗabi'a. Ana ƙoƙarin tsayuwar daren a masallatai, wanda duk ƙoƙarin da ake a ga an sauke Alƙur'ani a cikin wannan kwana 10 ko kwana 9 yadda waɗansu suka ɗauka. Yana da wani
Kuma wannan ƙoƙarin wai sai an sauke ba a shar'anta mana ba. ‘Yan uwa ku fahimci wannan, duk takalluf ne, ba a shar'anta mana ba. Wai sai a ce a goman ƙarshen nan kuma sai an sauke. Kai Ramadanan ma tun daga farkon Ramadana zuwa ƙarshe ba a shar'anta mana sai mun sauke ba. Addinin nan sauƙi gare shi. In kai dama mai saukewa ne ko ka iya za ka yi wannan ka yi, ana sa ran ka samu lada. Amma a zamar da shi ibada ne sai an sauke, ba mu san wannan ba a wurin musulmin farko. Kana iya cewa Sayyidina Umar ya sanya an yi a ƙarƙashin limami wanda yake mahaddaci, domin Ya zamo ya karanta mana Ƙur'ani, dan mahaddaci ai dalilin sa shi saboda me?